ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda ke nan gadon kaya cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 18 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1433, kuma shi yake daidai da 27 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine darasinmu na 250 daidai, wanda kuma za mu tashi akan aya ta 277. Gabanin mu fara karatu, akwai rashe-rashe da aka yi mana wannan majalisi. Akwai ɗan uwa Malam Sabo Aliyu ɗan Hizba, wanda satin da ya gabata nan muka yi masa addu'a ranar Juma'a, ba shi da lafiya, cewa Allah ya ba shi lafiya, to a ranar Allah ya karɓi ransa. Sannan kuma akwai mahaifin a ɗan uwa da muke tare da shi a nan, Malam Umar Uthman Bello, mahaifinsa shi ma ya rasu, an yi jana'izarsa jiya da safe. Sannan har ila yau a yanzu akwai yayan mahaifin ɗan uwa Alhaji Rabiu Shu'aibu, wanda shi ma muke tare da shi a nan, yayansa ya rasu, a Malam Sule, da an ya rasu yau, gobe insha Allah za a yi jana'izarsa. Dukansu muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya sanya aljanna firdausu ce makomarsu. Allah subhanahu wataala ya alkinta bayansu, Allah ya alkinta bayansu. Ɗan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi ayyukansu na ƙwarai, Allah ya yafe musu kurakuransu. Waɗanda kuma muke da rai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu cikawa da imani. Akwai sautul haq, akwai sautul haq. A yau, kamar yadda muka sanar a satin da ya gabata, za a ci gaba da karɓar taimakon Sautul Haq. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada, Allah ya sa a mizani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin dukiyoyin dukkan yan uwa da suke taimakawa da masu son su taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wata'ala ce: innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, wa aqamus salata, suka kuma tsayar da sallah, wa atawuz zakata, suka kuma ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Bayan Allah subhanahu wata'ala a baya, ayoyin da suka gabata, Allah ya ambaci maciya riba, kuma abu ne sananne da a ce maciya riba suna da imani wanda yake ingantacce, to da ya amfane su, da kuma abin da suke yi na cin riba da ba su yi ba. To anan sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ambaci muminai da halinsu da kuma ladan da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu. A babbar hanya ko mafi girman hanyar da za ta sa mutum ya guji riba shine imanin sai ya cika, sannan ya tsaya da haƙoƙin wannan imanin. Mafi girman hanyoyi da za ta raba mutum da cin riba shine Cikar imani da kuma tsayuwa da haƙoƙin shi wannan imanin, haƙoƙinsa musamman ma tsayar da sallah da kuma bayar da zakka. Domin sallah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bada labari cewa inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha, tana kuma hana mummunan aiki. Saboda haka idan mutum zai tsayar da sallah yadda take, ya ba ta haƙoƙinta, ya kula da rukunnanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta, babu shakka za ta taimaka masa wajen gujewa abubuwan da Allah ya haramta, musamman abin da ya shafi riba. Sannan ita kuma zakka ihsani ne, kyautatawa ce zuwa ga bayin Allah, wanda kyautatawa zuwa ga bayin Allah sun yi hannun riga da karɓar riba. Mutumin da zai kyautata ma ɗan uwansa ba zai bashi bashi ba kuma ya ɗora masa wani abu a kai saboda jinkirin da zai yi masa, domin riba hakikaninta zalunci ne kuma munanawa ne ga abokin ga ɗan uwanka. Saboda haka kaga mutumin da yake mai fitar da dukiyarsa ya bada zakka, yana kula da wannan haƙƙi na dukiya, to kuma ba zai sanya kwaɗayinsa a cikin kuɗin riba ba. Allah ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wato waɗanda suka yi imani da abin da ya wajaba su yi imani da shi. Daga cikin abin da ya wajaba su yi imani da shi akwai imani da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar musu na hukunce-hukunce. Daga cikin waɗannan hukunce-hukunce akwai hukuncin haramcin riba. Sannan wa'amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da aikatawa. Waɗannan ayyuka na ƙwarai dole ne su ginu akan ikhlasi, wato a yi su don Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, sannan kuma su ginu akan biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin imani ba zai tsayu ba, ba zai kafu ba sai da aiki. Imanin bawa ba zai zama ya tsaya ba sai da ayyuka na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma ba zai inganta ba sai da imani. Imani ba zai tsayu ba sai da aiki, shi kuma aiki ba zai inganta ba sai da imani. Saboda haka kuma dole aiki ya kasance ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ubangiji ya ce wa man ahsanu dinan, waye yafi kyan addini, mimman aslama wajhahu lillahi, kamar wanda ya miƙa kansa ga Allah subhanahu wata'ala. Miƙa kai ga Allah shine yarda da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da tauhidi. Sannan wa huwa muhsin, yana mai kyautatawa. Kyautatawa shine yin aiki da shari'ar Allah, yin aiki da hukunce-hukuncen Allah. Wattaba'a millata Ibrahim hanifa, ya bi addinin Annabi Ibrahim wanda ya karkace wa dukkan wata hanya ta barna. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riki Ibrahim a matsayin badaɗai, wato ya tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala kuma ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan su ne rukunai guda biyu waɗanda suke inganta aiki. Sai idan sun samu ne tare da kowane aiki ake kiran wannan aiki al'amalus salih, ya zamana an yi shi da ikhlasi, wato an yi shi dan Allah. Ikhlasi yana nufin kuɓuta daga shirka, ya zanto a cikin aikin nan ba a haɗa Allah da wani ba, mutum ya yi shi saboda Allah. Sannan kuma a gina shi akan koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shi zai sa mutum ya kuɓuta daga bid'a. Domin wanda zai bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bid'a ba, wanda kuma yake bid'a to babu shakka yana nisantar sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama. To saboda Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da imani sannan da ayyuka na ƙwarai, dan da waɗannan abubuwa a tare suke. Imani da aiki na ƙwarai a tare suke, domin imani ya ƙunshi magana ta baki wanda mutum zai furta, da ƙudurcewa na zuciya, da kuma aiki da gaɓoɓi. Duka waɗannan rukunai uku su suke haɗuwa ba da cikakken imani. Sannan Allah ce wa aqamus salata wa atawuz zakat, suka kuma tsayar da sallah, suka kuma ba da zakka. A sallah da zakka, ko tsayar da sallah da ba da zakka, waɗanda duk suna cikin al'amalus salihat, suna cikin as-salihat da Allah ya faɗa a baya. Allah ya faɗi ayyuka na ƙwarai a dunkule, sannan kuma aka keɓance wato tsayar da sallah, aka kuma keɓance ba da zakka da ambato.
Wannan shine malamai suke cewa atful khas ala al'am, wato a kawo abu a dunkule, a cure, sannan kuma a waro wani abu da yake cikinsa a ambata daga baya, wanda wannan yana nuna muhimmancin abin da aka waro aka ambata, yana nuna wato fifikon darajarsa akan sauran da ba a ambata ba. A nan an ware su waɗannan ibadu guda biyu, ibadar sallah da kuma ibadar zakka, domin ita ibadar sallah ita ce a'zamul ibadatul badaniya. Dukkan ayyukan da muke yi da gaɓoɓi, sallah ita ce kan gaba. Shi yasa ta zanto ita ce rukuni na biyu bayan kalmar shahada. Bayan kalmar shahada babu wani aiki kuma da bawa zai kusanci Allah da shi kamar sallah. Saboda haka kaga a cikin dukkan ayyukan da kake yi na bautar Allah da gaɓoɓinka, babu abin da ya kai sallah. Sannan ita kuma abin nan, ita kuma zakka ita ce a'zamul ibadatil maliya. Cikin ayyuka da kake yi na bautar Allah da dukiyarka, babu abin da ya kai zakka. Shi yasa ta zanto ita ce rukuni na uku daga cikin rukunan musulunci, kuma ya zanto tare da sallah a koyaushe ake ambatansu, cewa aqimus salata, sai a ce wa atu zakata, yuqimuna salat, cewa yu'tuna zakat. Haka Allah yake hada su tare, saboda kowanne yana da wato shine mafi girma a ɓangaren sa. Sallah ita ce mafi girma a ɓangaren ayyuka na gangan jiki, sannan ita kuma zakka ita ce mafi girma a ɓangaren ayyuka na dukiya. Sannan a sallah ihsani ne da bawa yake yi zuwa ga ubangijinsa, wato kyautata alaƙa ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Sallah kyautata alaƙa ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Ita kuma zakka kyautata alaƙa ce tsakanin bawa da ɗan uwansa. Wannan ihsanun ne ila alhaq, shine Allah subhanahu wata'ala. Zakka kuma ihsanun ce ila alkhalq. To shi yasa aka ware su da ambato a nan. Saboda haka kamar Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Daga cikin ayyuka na ƙwarai da bawa zai kusanci Allah da shi akwai sallah, yinta da sharuɗanta. Shi yasa aka ce suka tsayar da sallah. Kalmar aqamu, abin aqamu sala, kalmar iqamatu sala tana nufin tsayar da sallah da sharuɗanta da rukunnanta da wajibanta da mustahabbanta da sunnoninta. Sannan suka ba da zakka, wato sannan da ba da zakka wanda shine su ba da wani ɓangare na dukiyoyinsu ga waɗanda suka cancanta. Allah ce to waɗanda suke da waɗannan sifofi, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wajen ubangijinsu, wato suna da lada a wajen ubangijinsu. Aka kirawo shi ajir, ajir dan a nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya lamince maka wannan, ya maka garanti ɗinsa. A nan za mu ga abubuwa uku Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wannan gaba, wanda duk suke nuna cewa an lamince maka, kakkai wani shakka, kakkai wani tababa, kada ka ji da wai wannan sakamakon sai an same shi. Na farko Allah ya kirawo shi ajir. An san ajir, ajir shine mutum ya yi aiki ya jira ladansa, shi ne ake ce ujira ba. Duk mutumin da ya yi maka aiki ya waje baka biya shi ladansa. Ba roƙonka yake ba, ba maula yake ba, ba taimako yake nema ko alfarma ba. Da ya yi maka aiki to ya cancanci ka biya shi ladansa. Shi ne ajir, shi ne al'ujira. To Allah subhanahu wata'ala sai ya kira wato sakamakon da zai bawa bawansa mumini mai aiki na ƙwarai, ya kirawo shi da ujira dan ka ji cewa tabbas zai baka, ma'ana kamar ya wajabta wa kansa cewa wannan ladan zai baka shi. Saboda haka sai ya kirawo shi ajir. Sannan ya ce inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, cewa ladan yana wajen Ubangiji. Shi ma wannan zai ƙara sa ka nutsu cewa lalle wannan ladan za a same shi. In aka ce yau ka yi ma wani aiki, sai ya ce ladanka yana gun wane, wane ɗin nan kuma mutum ne mai cinye mai rubda ciki da dukiyar mutane, aka ce ka je gurin shi zai biya ka, kaga za ka ɗan ji wani abu a ranka, kai ya aka yi ka ba shi kuɗi na, ka san ko mutumin nan? Saboda mai, saboda ba mai kirki ba ne, ba mai adalci ba ne. Ce ladan ka, kuɗinka da kai aikin ka na je, eh to ka je gun wani ka karɓa. Wani ka san waye ka ba shi kuɗi na?
To amma wannan sai aka ce inda rabbihim, ladan yana wajen Allah. Kaga kana da tabbas zaka je ka samu kayanka cikakke, ba abin da ya ragu. Sannan kuma aka kira, ba a ce inda Allahi ba, sai aka ce rabbi. Aka yi idafar sunan Allah ar-rabb zuwa ga damirin su masu aikin, su ne allazina amanu wa amilus salihat. Aka ce rabbihim, ubangijinsu. Ar-rabb yana nufin kulawa, mai kulawa, mai reno, wanda ya halicce ka tun daga babu, ya samar da kai, ya samar maka rayuwa, ya samar maka abin da zaka ci ka sha, rayuwarka ta tsaya, duk bukatunka na yau da gobe ya samar maka. To wanda zai yi maka wannan kulawar, aka ce kayanka yana gunsa, ba za ka ji wani abu ba. Saboda haka sai aka ce inda rabbihim, don a jawo hankalinka cewa shi wannan da zai baka ladan rabbu ne gare ka, ma'ana shi ne daman mai kula da kai. Dukkan wasu ni'imomi da kake ciki, kake fandam-fandam a ciki, Ubangiji su ya tanadan maka su. Saboda haka alkarim ne, aljawad ne, kuma la yukhlifu Allahu al-mi'at, baya saba alkawari. To haka tunda har yayi maka ba tare da kai wani abu ba, to kaga in yayi alkawari babu shakka zai cika maka wannan alkawari. Allah ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu kuma tsoro tare da su, kuma za su yi bakin ciki ba. Wato babu tsoro tare da su game da abin da suke za su fuskanta a nan gaba. Yayin da suka zo mutuwa babu wani tsoro, nan gaba cikin aminci za su tashi. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda duk suka yi imani ba su gauraye imanin su da shirka ba, waɗannan suna da aminci kuma su ne shiryayyu. Saboda haka babu maganar fargaba a nan gaba a tare da su. Sannan wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin cikin abin da suka bari ba a baya bayan mutuwarsu. Ba za su yi bakin cikin sun bar iyalansu ba, ba za su yi bakin cikin sun bar 'ya'yansu da dukiyoyinsu ba da sauransu. Saboda haka suna da kyakkyawan sakamako a gurin Ubangiji, saboda yadda suka tsaya da imaninsu da ayyukansu na ƙwarai da kaucewa abubuwan da Allah ya haramta daga cikin hadda riba, suka kyautata alaƙarsu da Ubangiji, Ubangiji zai musu wannan tagomashi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa zaru ma baqiya min riba, kuma ku bar abin da yayi saura na riba, in kuntum mu'minina, idan har kun kasance mu'minai. Fa in lam taf'alu, idan kuwa ba ku aikata haka ba, fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih, to ku saurari yaƙi daga Allah da manzansa. Fa in tubtum, in kuma kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum, to uwar dukiyarku ta ku ce, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ku zalunta, ba za ku zalunci wani ba, kuma ba za a zalunce ku ba. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a ayar da ta gabata, ya bayyana cewa duk wani wanda ya bar riba, to abin da ya samu ta hanyar riba ya riga ya karɓa, ya zama nashi. ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Wanda duk wani wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa sai ya daina, fantaha, sai ya daina, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya gabata ya zama nashi. To bayan Allah ya faɗi wannan, to yana yiwa a yi zaton cewa babu bambanci tsakanin abin da mutum ya riga ya karɓa da aka ce ya zama nashi da abin da aka ƙulla yarjejeniya amma bai zo hannu ba, ya zaci ce ma ya zama nashi. Tunda ai lokacin da aya ta sauka akwai abubuwan da an riga, akwai basussukan da an riga an gama biyan su, saboda haka sun riga sun karɓi ribar da take kai. Akwai kuma yarjejeniyar da suka yi da basussukan da suka bayar, lokacin biyan bai yi ba, ballantana a yi maganar ribarsu, saboda haka ribarsu ba ta zo hannu ba. To kada a zaci cewa Da wannan da wannan duk ɗaya ne, da wanda aka riga aka karɓa aka ce mutum ya riƙe ya zama nashi, da wanda tukunna bai karɓa ba amma an gama ƙulla yarjejeniyar, an gama sa hannu akan wannan contract ɗin, to ka zaci cewa shi ma ya zama naka. To sai wannan aya ta zo don a kawar da wannan tunanin da watakila zai iya zuwa ƙwaƙwalwar wani. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Aka sake kiran muminai da sifa su ta imani. Saboda me? Saboda babu abin da zai hana mutum fadawa cikin laifi irin wannan sifa ta imani, jin cewa shi mumini ne, ya yarda da Allah, ya yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala yana ganin sa akan duk ayyukan da yake yi kuma zai masa sakayya akai. Yana da wannan cikakken imani. To wannan imani shi zai masa linzami. Shi yasa zamu ga duk inda Allah zai bada doka ta barni ne na wani ɓangare na imaninka. Shi yasa babu abin da zai kawo sauƙin laifuffuka irin a bawa mutane tarbiya ta imani, a sa musu tarbiya ta tsoron Allah, da zanto su da kan wato su da kansu suna wato hukunta kansu da kansu kafin ma a zo batun hukunta su. To wannan shine babban abin da zai yaƙi dukkan wani abin da ake. Shi yasa zamu ga Alƙur'ani akan wanda yake gina dokokinsa. Kaga da aka tashi batun hana shan giya, za ga ayoyin ana buɗe su da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Haka ana buɗe ayoyin da ya ayyuhal ladzina amanu, don wannan tarbiyar ita ce babban abin da zai shiga katanga, zai zama katanga tsakanin, wato zai wa mutum linzami da fadawa cikin saban Allah. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa zaru ma baqiya min riba, ku bar abin da ya saura na riba. Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta saukar da haramcin riba. Wato haramcin riba, haramta riba yana daga cikin hukunce-hukuncen da suka sauko daga ƙarshe-ƙarshe, ƙarshe-ƙarshen manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe-ƙarshen saukar Alƙur'ani, Allah ya saukar da ayoyin haramta riba, ayoyin haramta riba. Saboda me? Saboda mutane sukan ta'allaka da dukiyarsu, sannan kuma wannan wani abu ne da mutane sun riga sun raja'a a kansa, ya zama wata hanya ce ta neman kuɗi. Wasu sun yi kuɗi a kai, wasu kuma akan wannan suka taso, ita ce sana'arsu. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta batun haramta riba har zuwa lokacin da imaninsu zai yi ƙarfi. Saboda in imaninsu ya yi ƙarfi, to da an ce su daina ba zai yi wahala ba, za su daina. Kun ga a sha'anin giya ai haka aka yi, a hankali a hankali har lokacin da imanin ya yi ƙarfi. Ba a zo kai tsaye aka ce Laraba ku daina shan giya ba, saboda giyan nan ta zama ruwan shan su. Yadda kake da randa ko kake da famfo ko firij a gida kana aje aje ruwanka na shaye-shayenka, haka su ma suke aje shaye-shayen su a cikin na giya. Saboda haka ta zama ruwan su safe da yamma da daddare. Saboda haka lokaci guda a ce ku daina shan giya, wani sai ya ridda akan haka. To sai aka bi su a hankali a hankali har imanin su yayi ƙarfi. Ana cewa fa hal antum muntahun, sai suka ce intahaina ya rab. A lokacin da aya ta sauka ana shelarta ana karanta ta, a lokacin gidan Abu Talha ya gayyaci sahabbai, Anas shi ke raba giyar, ana rarraba giyar. A lokacin aka ji mai shela yana faɗar, yana karanta ayar, nan da nan suka watsar da ta hannunsu, aka ɗauki tulan aka damfara shi da ƙasa ya fashe. Sai ga abin nan saƙo-saƙo na Madina, lungunan Madina, sai ga shi sun cika da giya. Kowa ya je hotulinsa daga gida, saboda imanin ya riga ya abin nan. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya san yadda mutane suke da sha'anin dukiya, sha'anin arzikinsu, abincinsu. Saboda haka sai aka jinkirtar da saukar da haramcin riba har sai da imaninsu ya yi ƙarfi, domin barin wannan ya zanto musu da sauƙi. Ibn Jarir Tabari ya fitar da ruwaya daga Sa'id ibn Musayyib, shi kuma daga Umar ibn al-Khattab. Umar yake cewa akhiru ma nazala min al-Qur'ani ayatul riba, ƙarshen abin da ya sauka na Alƙur'ani ayar riba. Wa inna nabiyya Allah sallallahu alaihi wasallam qubida qabla an yufassiraha fada'u ar-riba war-riba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an karɓe shi kafin ya gama bayanin wannan fuskoki na riba, sai yake cewa ku bar riba, ku bar dukkan wani ciniki ko wata mu'amala da kuke da ɗarɗar da kokonto a kanta. Saboda haka wannan magana ta Sayyidina Umar tana nuna cewa haramcin riba yana daga cikin ƙarshe-ƙarshen abubuwa da aka haramta wa muminai. Saboda haka akan iya jinkirta haramta wani abu, duk girman saɓan, duk girman laifin, a jinkirta shi idan ya zanto mutane sun raja'a akan abin, sun riga sun zukatansu sun rataye da waɗannan abubuwa, sai hukuncin ya yi jinkiri saboda tausayawa al'umma, saboda tausayawa al'umma. Domin idan ya zanto al'ummar farko an saukar mata da hukunci ta kasa ɗauka, to wannan zai gadar da wannan raunin zuwa ga al'ummar da za ta zo gaba. Yau da a ce an saukar da hukuncin da sahabbai suka ce kai, mu ba za mu iya wannan ba, ya zanto ba sa kiyayewa. Kana ganin yadda yanzu aka zama ɗin nan, kana ga za a kiyaye hukuncin? Shikenan sai a yi ta hujja, ka haba, hukuncin da Sayyidina Umar ma bai iya ba, hukuncin da su Ibnu Abbas, su waye su waye sun kasa bi, sai ni zaka ce in bi? Saboda haka wannan raunin sai ya yi tasiri har zuwa ga al'ummomin da suke gaba. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala sai ya shirya ma wannan addinin abin da zai sa ya samu sabati, ya samu kafuwa, ya kuma samu ɗorewa. Shine sai zanto duk hukunce-hukuncensa sun zo ta yadda za a samu sabati a kansu, yadda za a samu tabbatuwa a kansu. Sannan su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shirya musu wata koyarwa da wani horo ta yadda za su zama abin koyi, ta yadda ba za a samu wani abun da za a faki da sahabbai ba a yi ta saban Allah. Saboda haka irin waɗannan hukunce-hukunce sai suka zo a cikin irin wannan tsari domin su samu irin wannan horo, su kuma su zama koyi ga 'yan bayansu. Saboda haka sababin riba, abin da yake jawa a riba shine haɗama da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da ita, haɗama ta dukiya, haɗama ta dukiya. Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da haɗama da san ruwa, ƴan kamun abin da yake hannunsa. Wa uhdiratil anfusush shuh, a ce an sa wa rayuka wato tsananin rowa. Haka nan Ubangiji yana cewa ta'kuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuna cin gadon marayu ci wato mummunan ci, aklan lamma, mummunan ci, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai tsanani. Haka Ubangiji ya sifanta ɗabi'a ta ɗan adam, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ɗan adam mai tsananin son dukiya ne. To saboda haka kafin Allah subhanahu wataala ya saukar da haramcin riba, sai ya zare wannan tsananin wato haɗamar dukiyar daga zukata, sai ya cire wa sahabbai waɗannan abubuwa. Ta wace hanya? Ta hanyar shar'anta musu zakka da sadaka da ihsani. Saboda aka ce a dukiyar mutum in ta kai wani nisabi ta shekara zai fitar da zakka dole ga waɗanda zai ba wa, wane da wane da wane da su wane. Aka saba da wannan. Ya ce kuma ga sadaka, ku ba wa Allah bashi mai kyau, aqridullaha qardan hasana, ku ba wa Allah kyakkyawan, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Aka kwadaitar da su akan su ciyar da dukiyarsu, su yi alheri, su yi ihsani. Kaga wannan zai riƙa cinye cutar tsananin kankamo da rowa daga zuciya, zai rage kaifinta da dafinta daga zuciya. To kaga in hukuncin riba ya zo, ba za a sha wahala ba. Saboda wannan shiri da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi, shiri ne na a haramta musu riba, kuma aka zo aka haramta daga ƙarshe, kuma duk suka bi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, wato kuka bi abin da Allah ya umarce ku da shi, kuka bar abin da ya hana ku, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa dharu ma baqiya minar riba, ku bar abin da yayi saura na daga riba. Wato abin da yayi saura na riba shine dukiyoyin da kuka riga kuka ba wa mutane rance, kuna jiran lokacin biya yayi ku ɗora ribar ku akai, to ku basu. Waɗanda kuka karɓa can Allah a baya ya ce falahu ma salafa, wannan ka je ka ci, ya zama halal malaka ne an mari'a. Amma abin da bai riga ya tabbata ba, bai nuna ba, bai zo hannunka ba, to ku bar shi.
Shine zaru ma baqiya min riba, ku bar abinda yayi saura na daga riba. Kaga idan an hana su su karɓi abin da yayi saura na daga riba, wanda suka riga suka yi ƙulla yarjejeniya, kaga min babu aula wanda daman can ba a ma ƙulla ba, kada a ƙulla. Idan ya zanto wanda aka ƙulla ma aka ce tunda bai zo hannu ba, to ka haƙura, ka ji tsoron Allah, ka bashi. Kaga kuma ba za ka zo ka ƙulla daga baya ba. Saboda haka falahu ma salafa, ana nufin ma salafa qabduhu qabla at-tahrim, abinda ya riga ka karɓa kafin haramci, banda abinda baka karɓa ba, wannan wajibi ka bari. Allah ce in kuntum mu'minin, idan kun kasance mu'minai, idan kun kasance mu'minai, wato in kun kasance da gaske kuke ku mu'minai ne. Fadar cewa ku mu'minai din da gaske kuke, to ga doka ta Allah ku bi ta. Wannan yana nuna maka tasirin imani wajen bin Allah. Wato in har mutum mumini ne, to zai yi ƙoƙarin kiyaye dokar Allah. Ma'ana idan ya zanto ba mai kiyaye dokar Allah ba, to akwai magana a cikin imaninsa. Maganar cewa ya yi imani wataƙila da fatan baki ne, amma imanin bai ratsa zuciyarsa ba. Amma inda har kun yi imani, to imanin nan yana da tasirin da zai gadan muku da taƙawa. Taƙawa kuma za ta yi tasiri wajen ka bar dukkan abin da kake yi wanda ba mai kyau ba. Sannan taƙawa za ta yi tasiri wajen wato rage maka kaifin haɗama da kwaɗayi. Saboda haka babu yadda za a yi shiddatu tama wa quwwatul iman la yajtami'an. Ya zanto kana da ƙarfin imani kuma kana da tsananin kwaɗayi, tsananin haɗama, san ka yi da ciki da dukiya, wannan ba za su haɗu ba. Saboda haka idan har da gaske ku mu'minai ne, to wannan haɗamar sai ku haƙura ku batta. Shi yasa ce wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Saboda haka daga cikin sharaɗin imani taƙawa, shine kiyaye dokokin Allah. Daga mafi girman taƙawa, yana daga cikin mafi girman taƙawa kuma tarkun riba, barin karɓar riba. Saboda haka kaga wannan wani abu ne da zai ƙara zaburar da su, ci in ku mu'minai ne masu taƙawa, to ku bar riba. Su kuwa duk abin da zai zanto ya shafi imaninsu za su haƙura da shi, ko menene shi. In dai ya shafi imaninsu, to ko menene za su haƙura da shi. A wasu ruwayoyi ana cewa wannan aya ta sauka game da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib da wani mutum daga ƙabilar Banu Mughira. Sun kasance suna wato haɗaka cikin sha'anin kasuwancinsu a jahiliya, suna ba wa mutane bashi da riba. Suka ba wa mutanen Thaqif, mutanen Ta'ifa, suka ba su bashi akan cewa in lokacin biya yayi za a ƙara musu lokaci don su ƙara wani abu a cikin wannan kuɗi. Mutanen da suka ba su da Banu Amr ibn Umair. To sai musulunci ya zo, ya zanto kuma sun riga sun ba da dukiya mai yawa wacce suke sa ran za su samu ribar da za ta hau kansu ta yawa. Sai wannan aya ta sauka cewa to an haramta riba, da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, ribar da take hannun mutanen nan duk yawan ta ku haƙura ku batta. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya haramta musu wannan. Saboda haka wannan ayar tana nuna sauƙi wajen mutum ya ci dukiyar da ta riga ta zo hannunsa, ko kuma halaccin dukiyar da ta zo hannunsa kafin a saukar da ayar, ko kuma yana yi bisa mai zama mai laifi daga baya yin tunanin tuba, to abin da ya tara wannan ya zama nashi. Amma abin da bai karɓa ba, duk wani akadin da ya yi wanda bai riga ya karɓa ba, to na haramun ne kuma ya je ya ce a bashi, sawa'un lokacin biyan ya yi ko lokacin biyan bai yi ba. Saboda matuƙar ka san abu haramun ne, to ya zama wajibi ka guje shi, bai halatta ka karɓi wannan abin na haram ba. Ko da kuwa shi wanda ka ba wa bashin ya yarda ya amince zai kara maka, ka ce to ayyada yardarsa ne, ba wani abu na yi masa na tilas ba, ba tirsasa shi ne ba, da yardarsa ne, da zaɓinsa ne, da zaɓin kansa ne, shi ya ga dama zai bayar. Ko da wannan ba zai halatta ka karɓa ba. Kamar yadda mutum ba zai ce ya yi zina saboda wadda zai zina da ta yarda ba, ko ta ce ai da yarda shi ta yi zina da shi.
Wanda duk ba zai yi abin haka nan rashawa, sai ce ya karɓi cin hanci, ce to ai shi yadda ya bani na matsa masa, wanda duk ba zai halatta masa karɓar cin hanci ba. To duk wanda ya yi wai ƙulla wata harƙalla da wani wadda ta ƙunshi riba, ta ƙunshi riba, to a ƙa'idar doka baya halatta bayan ya san haramcin riban ya mayar masa da kuɗin ribar. Wato ka karɓi bashin wani akan cewa in ka tashi biyansa za ka ƙara masa da sunan riba, to sai ka ji wa'azi ko ka ji haramcin abin, to baya halatta in ka tashi biyan nasa ka ƙara masa. Abin da ya cancanta shine ka bashi uwar kuɗinsa, wala kum ru'usu amwalikum, ka bashi uwar kuɗinsa. Amma idan ya zanto zai kai ka gaban alƙali, alƙalin kuma azzalimi ne, zai matsa maka sai ka biya shi kuɗin ruwansa, ko ya ɗaure ka, ko a maka bulala, ko a kwata da ƙarfi. To in kaga za ka shiga cikin wata wahala, za ka shiga cikin wani hali na ko na abin nan na wahala, to wannan kana iya bashi. Kamar rashuwa ce, kamar cin hanci ne, wani riƙe maka haƙƙinka, haƙƙinka ne amma ya ce ba zai saka maka ba, dole sai ka yi masa wani abu, ce sai ka ba da wani ɗan ihsani, ba zai ce maka cin hanci ba, ce sai ka ɗan ba da wani ihsani, kai ma sai ka ɗan yi wani abu, ga ba da na goro, ba fa goron zai ci ba. To idan ya zanto haƙƙinka ba zai fita ba sai ta haka, in ba haka bai cutar da kai, to babu laifi kai ka bashi, saboda haka shi kuma ya cuta balbal shi da Allah. To haka nan idan ya zanto ka karɓi bashi da na wani da riba, ka je ka bashi kuɗin uwar kuɗinsa, ya ce shi sai ka biya shi ribar, kuma ka ga cewa zai cutar da kai bayan ya yi maka barazana ta gaske, ko ka gama dahir da idanka an kai ka gaban hukuma, to wannan sai ka mayar masa, ka bashi abin, baka da laifi a nan, ka bashi ne bi niyyatil khalas min ash-shar, dan kai kuɓuta daga sharrinsa, kai dafi iso, ka kawarwa da kanka cuta. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih. Idan har ba ku daina aikata haka ba, idan har ba ku daina aikata haka ba, wato ba ku daina mu'amala da riba ba, ba ku daina cin riba ba, fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih, to ku saurari yaƙi daga Allah da manzansa. A nan fa'dhanu akwai ƙira'a guda biyu mutawatiratai, akwai ƙira'ar Hamza da Abubakar, fa'adhinu bi harbin min Allah wa rasulih. Fa'adhinu daga azantuhu uzinuhu, ma'ana ku sanar da wasu ma cewa ga yaƙi nan tsakaninku da Allah da manzansa, ba wai ku ku sani ba, wasu ma ku sanar da su cewa akwai yaƙi tsakaninku da Allah da manzansa. Fa in tawallaw fa qul azantukum ala sawa. Idan kuka ba da baya, ka ce na sanar da ku da mu da ku akan abu ɗaya, akan abu ɗaya shine tawari. Akwai ƙira'a sauran makaranta da suka ita ce wannan da muke karatu da ita, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih. Anan kamar umarni ne, ku zamo a shirye, kunu ala ilmin bi harbin min Allah wa rasulih. Adhanu muta'addi ne, amma fa'zanu umarni ne na ku ku sani, ku sani akwai yaƙi tsakaninku da Allah da manzansa. Saboda kamar a ce ku saurari yaƙi tsakaninku da Allah da manzansa. Fa in lam taf'alu, ma'ana idan ba ku bar abin da ya saura a hannun mutane na riba ba, kuka ƙi yarda ku karɓi uwar kuɗi, kuka ci gaba da harka ta riba duk da kun ji cewa haramun ce, to Allah ce fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih, ku saurari yaƙi daga Allah da manzansa. Ma'ana ku tabbatar da cewa akwai yaƙi na nan tsakaninku da manzansa. Wannan babu shakka tawa'udi ne, wato narko ne, alkawarin narko ne mai tsanani, alkawarin narko ne mai tsanani, alkawarin yaƙi da kisa daga Allah da kuma manzansa.
Yasa Ibn Abbas ya fassara fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih, yace fastaiqinu bi harbin min Allah wa rasulih. Ku tabbatar, ku ci da shakka akwai yaƙi tsakaninku da Allah da manzansa. Saboda haka mai cin riba muharabun ne min Allah wa rasulihi, sannan muharibun ne lillahi wa rasulihi. Wanda da yake cin riba, wanda yake mu'amala da riba, to Allah da manzansa suna yaƙarsa, shi ma kuma yana yaƙar Allah da manzansa. Wanda zai ce zai riƙuma da Allah, ina zai sa kansa? Ina zai sa kansa? Sannan a ranar gobe kiyama, ranar da ake cikin tsoro da fargaba da tashin hankali da baƙin ciki, a ranar kuma za a riƙa yi masa shela ana cewa ya fito su kwara da Allah. A ranar da ake cikin fargaba, kowa yana nafsi nafsi, Allahumma sallim, Allahumma sallim. A ranar shi kuma mai cin riba zai ji ana kiransa ya fito, ya fito, ya ɗau makaminsa su buga da Allah. Tabari da Ibn Abi Hatim, Tabari a cikin tafsirinsa, haka na Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa, sun ruwaito daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yace yuqalu lahu yawm al-qiyamati, yuqalu yawm al-qiyamati li akili riba khudh silahaka lil haqq. Ranar gobe kiyama za a ce wa mai cin riba, ɗauko takobinka ku buga da Allah. Ranar da kowa yake neman Allah ya kawo masa ɗauki, shi kuma zai ji ana kiransa cewa to fa ranar bugawa da Allah ta yi, sai ka fito. Wa hadha min ashaddi anwa'i tahdid, ko ashaddu tahdid wa a'zamu alwa'id. Babu narkon da ya kai wannan, babu tsoratarwar da ta kai wannan girma. Abu uku ne Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da yaƙar Allah da manzansa. Su uku ne: da cin riba, ta'amuli da riba, Allah ya sifanta shi da yaƙi da Allah da manzansa. Sai kuma abin da ya zo cikin faɗar Allah, innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'adhim. Allah ce lalle innama kawai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa barna a bayan ƙasa, sakamakon su kawai an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yayyanke hannayensu da ƙafafuwansu a tarnaƙi, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga ƙasar. Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan wulaƙanci ne gare su a duniya, walahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba mai girma. Saboda haka kaga waɗannan abubuwa guda uku, cin riba da as-sa'yu fil ardi fasadan da kuma qat'u tariq, wato mutum ya zanto maci riba ne ko kuma mai yaɗa barna a cikin ƙasa, ko kuma mai fashi, mai ta'addanci, mai tara hanya ya kashe mutane, ya sace mutane, ya kwaci dukiyarsu, ya yi musu fashi, ya razana su, ya kwashe su, ya yi kidnapping ɗinsu. Waɗannan shine as-sa'yu fil ardi fasadan. Su ne Allah subhanahu wataala ya kirawo su masu yaƙi da shi, masu yaƙi da manzansa. Banda waɗannan babu wani laifin da aka kirawo shi da irin wannan sifa, da irin wannan sifa. A kirawo abu da yaƙar Allah da manzansa, a ce sana'arka shine yaƙar Allah da manzansa. Kana harka da riba, kana yaƙar Allah da manzansa. Kana fashi, kana yaƙar Allah da manzansa. Kana tare mutane da makami ko a cikin gari ne, ka tare mutum da makami ka ƙwace wayarsa, namiji ko mace ko yaro, yaƙar Allah da manzansa ne. Kana satar mutane, kana neman kuɗin fansa, yaƙar Allah da manzansa ne. Saboda duk wannan suna cikin as-sa'yu fil ardi fasadan, Yaɗa barna a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da wannan cewa duk mutumin da ya hana mutane sakat da ta'addancinsa, to da shi yake yi, ya jira ya ga ranar haɗuwarsu da shi. Ibn Abbas, shi yasa malamai suka ce riba akbarul kaba'ir ba'da shirk. Bayan shirka da Allah babu laifin da ya kai riba kuma. Bayan shirka da Allah babu laifin da ya kai girman riba. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana an tushtara thamaratu qabla an tut'im, a sayar da kayan amfanin gona kafin su ɗauko nuna. Annabi ya hana wannan. Sannan ya ce idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Yace idan mutane suka bayyana zina ko zina ta bayyana da cin riba a cikin mutane, a cikin wani gari, a cikin wata alƙarya, to waɗannan sun jawo wa kansu azabar Allah. Ibn Khuwais Mandad, ɗaya daga cikin malaman Malikiya ne, yana cewa da mutanen wani gari za su haɗu, musulmi ne su haɗu su yi ittifaki akan cewa su a garinsu riba halal ce, babu wata matsala, halattacciyar hanya ce a yi mu'amala da riba, to wajibi ne ga imam na musulmi ya yaƙi wannan garin saboda sun yi ridda, saboda mai sun halatta abin da Allah subhanahu wataala ya haramta, ya kuma yi wannan wato mummunan alkawarin narko ga wanda yake aikata shi, su suka halatta shi. Ɗazu nake karantawa wannan buƙata da aka gabatarwa da Central Bank na cewa a riƙa ba wa musulmi bashi, musulmin Najeriya bashi ba interest ba riba. An ce sun yi watsi da maganar. Ɗazu nake karanta Central Bank sun yi watsi da maganar, saboda musulmi a ƙasar nan ba shi da wani gata. Ga shi dai dukiyar ƙasar ce taka ce, kuma ƙasar nan constitutionally an ce kana da right ɗin addininka. Duk wani abin da zai ci karo, zai takura maka a cikin sha'anin addininka, ba yadda a musguna maka a kansa ba. To dukiyar ƙasa kuma an san haƙƙi ce ta dukkan 'yan ƙasa. A ce kai za a fito da wata hanya da aka san cewa addininka bai yadda ba, a ce ta haka za a baka in kana so, ma'ana ko dai ka keta alfarmar addininka ka amfana da abin, ko kuma a hana ka. Wannan saba violating ne na right ɗin ɗan ƙasa. An saba ma, an shiga haƙƙin ɗan ƙasa. Kamar yau ne a ce za a baka kuɗin, amma sharaɗi ne ka yi kasuwancin giya da shi. A ce za a baka rance, amma da sharaɗin giya za ka yi kasuwanci. Kaga ai an sa maka wani sharaɗin da aka san cewa a addinin ka ba yadda za ka iya. Menene dukiya, menene duniya akan addinin ka? Sai ka saki addinin ka saboda ka samu bashi. Za ka yadda ka rasa ranka akan addinin ka saboda menene? Za ka saboda wani bashi ka yadda ka ajiye addinin ka. Wannan tsoratarwar da Allah ya ta yi a cikin Alƙur'ani, kai ka toshe kunnenka ka karɓa abinda ma Allah zai rushe albarkar da take ciki. To kaga ana zaton cewa za a yi nasara, saboda an ga hatta ƙasashen arnan ma zalla su ma sun ba musulmi irin wannan damammaki. Amma a ƙasar da ake ganin musulmi ma su ne majority ko ake kwansu, amma kuma yawan ya zama na banza. Ba za mu iya kwato duk ƙanƙantar right ɗinmu, ba za mu karɓi shi ba. To shine yake cewa law anna ahla baladin, da mutanen wata ƙasa za su haɗa baki su ce su sun halatta riba, kanu murtaddin, to duk sun yi ridda. Wal hukmu fihim kal hukmi fi ahli ridda, hukuncin su hukuncin waɗanda suka yi ridda. To wa in lam yakun dhalika minhum istihlalan jaza lil imam muharabatuhum. Yace to in ma suka haɗu suka ce mun ba da damar a yi mu'amala da riba, amma ba wai mun ce halal ba ce, mun yarda haram ce, amma mu muna ganin akwai buƙatar ta saboda tattalin arziki, in ba haka ba sai a mu a baya, kaza kaza kaza. Suka ɗauko wasu 'yan shubuhohinsu Na shirme suka ce da shi ne za su halatta wa kansu ko kuma za su ba wa kansu damar cin riba, amma ba su halatta ta ba. To shi ne ya ce jaza lil imam muharabatu, ya halatta ga shugaba ya yaƙe su. Ya ce ala tara anna Allah qad azina fi zalika, baka ga Allah ya shelanta haka ba? Ya ce fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi, Allah shi ma ya ɗaura ɗamarar yaƙi da su. Ibn Bukair yake cewa wani mutum ya zo gurin Imam Malik. To sabon magana kenan, amma ɗazu abin da na gani kenan, an ce sun yi abandoning ɗin. To wanzu nake jin wata bishara da ruwaya, ban san sanadinta ba. Ruwaya dai ban san ingancinta ba, amma dai an ce an rawaito daga ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar, ya ce sun ba da dama, amma ɗazu abin da na karanta a jarida cewa sun yi abandoning, sun watsar da batun. To alhamdulillah an yi nasara, kuma daman abin da muke tawakku'i kenan, abin da muke tawakku'i kenan cewa musulmi su samu wannan damar, saboda yawan mu, kuma dukiyar ƙasa dukiyar ƙasa ce, kowa ya kamata a bashi haƙƙinsa. Duk da cewa ba cewa aka yi dan an baka bashi kuma dole ka yi kuɗi ba, dole kuma ka fita daga talauci kamar yadda ake zato. Suna ganin aka yi babba da bashi shikenan kuɗi kuɗi za a yi. Ba lallai ba ne. Allah shi yake inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Arziki yana gurin Allah subhanahu wataala. Fabtagu inda Allah rizq, ku neme shi gurin Allah. To amma dai tunda dan adam dai yana dai son wa innahu li hubbil khairi la shadid, shikenan in dai za a baka bashin ba interest din ka karɓa, amma ka tabbata ka mayar. Kar ka ɗauka in ka karɓa ka cinye ka ci banza. Dan wasu suna karan kuɗin gwamnati kuɗin su ne, saboda haka ko sacewa suka yi sun saci halal. Haka wanda ya ce ai kuɗin gwamnati ne ka karɓa, dama naka ne, hana ka suka yi. Wannan ba hujja bace wurin Allah. Dan wani yayi zalunci da kuɗin gwamnati, kai in kai ma ka shiga ka zama shi. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai mutanen da suna nan, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah fannaru aula bihim. Su mutane suna nan suna fadam-fadam a cikin dukiyar Allah. In aka ce dukiyar Allah shine al-amwalul amma, al-malul am shi ake cewa amwalullah, dukiyar Allah. Suna cin yadda suka ga dama, suna rubda ciki. Allah ce wuta ta fi cancanta da waɗannan. Saboda in ka karɓi dukiya ta jama'a aka ranta maka a ciki kuma ka cinye, to kaka zata cewa ka ci banza. Ibn Bukair yake cewa wani mutum ya zo gurin Imam Malik. Ibn Anas yake cewa ya Aba Abdullah, na ga wani mutum ya sha giya yana talayi yana ta tsalle wai zai kamo wata. Da na ga halin da yake ciki na hauka saboda giyar da ya sha, sai ya ce sai na yi rantsuwa da sakin matata, in dai akwai wani abin da yake shiga cikin ɗan adam da ya fi giya yake cewa na yi rantsuwa da cewa matata ta saku akan cewa babu wani abu da yake shiga cikin ɗan adam da ya fi giya sharri. Ma'ana ya yi rantsuwa da saki akan cewa babu wani abu da ya kai sharrin giya da ɗan adam yake sha a cikinsa. To shine yanzu ya zo yake tambayi Imam Malik, ya wannan rantsuwar ko ya wannan sakin da ya saku? Shine Malik ya ce ka je sai na yi tunani. Kashe gari ya dawo ya ce tambaya ta ta jiya. Malik ya ce je ka sai na sake tunani. Ya sake dawowa kashe gari, Malik ya ce da shi matarka ta saku. Saboda na duba littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ban ga wani abu da ya kai sharrin riba ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi sanarwa da yaƙi da masu cin riba. Ya ce to wannan ya nuna cewa cin riba ba ya fi abin da ka gani na shan giya. Saboda ka yi rantsuwa matarka ta saku. Sunna ta zo da nassoshi da dama waɗanda suke nuna wato tsoratarwa akan sha'anin riba da ta'amuli da riba. Za mu tsaya a nan sai a sati na gaba.